Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, mun kwana ne a inda muka ji Aliyu ya dawo daga ƙauyen su tare da ɗan uwansa Abubakar, inda bayan shigowarsu gidan, Ali kai tsaye kai shi ɗakin baƙi. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ali ya nufi cikin gidan kai tsaye bayan ya gama da Abubakar. Yana shiga falon ya yi ajiyar zuciya cikin jin daɗi, sai ya ji kamar ya shiga aljanna. Ya tabbatar gidan nan yanzu ya zamto cikin jikinsa da ɓangarensa gaba ɗaya. Na cire takalminsa ya nufi ɗakinsa kai tsaye, sai ya ji ya kamata ya duba Hanan ya ga halin da take ciki. Domin sai bayan ya tafi ya gano ya yi kuskure da bai amshi lambar wayarta ba, ko da a gurin wani ba ne ba. Don bai kamata a ce har ya kwana ya wuni ba, ba ta da ya ji halin da take ciki ba. Gurin bafansa ya kamata ya amsa, amma da kunya ya kira shi ya ce masa ya ba shi lambar matarsa. Nan fa ya tura ƙofar ya shiga, tana gefen gado a zaune da ƙyar ta iya amsa sallamar dai ta ƙara kawar da kanta. Ya ji wani farin ciki ya sauka a zuciyarsa saboda ganin fuskarta kawai. Nan fa ya ɗan yi murmushi yana mata magana da.
Barka da gida Hajiya, ki yi haƙuri ba ni lambar ki ne, shi yasa ban kira ki ba.
Kaga dan Allah ka fita ka bani guri. Ta faɗa cikin gatsali, maganar ta masa ciwo, sai dai ya nuna bai damu ba, ya ci gaba da magana da cewa.
Kar ki damu, yanzu zan fita, ina son na tabbatar ko lafiyar ki ƙalau. Allah ya tashe mu lafiya.
Ya fice da gaggawa, nan fa ta bi shi da tsaki, gami da yarfa masa magana da cewa. Lallai iska tana wahalar da mai kayan kara. Ta juya ta kwanta a kan gado, a ranta tabbas ta ji daɗin dawowarsa, domin yau za ta yi bacci cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Da safe Ali ya shirya ya yi shirin fita, sai ya ga dacewar ya gabatar da Abubakar ga Hanan. Bai kamata a ce yana gidan ba, ba su san juna ba, ko da me za ta yi masa ya kamata ta san da wani a gidan. Don haka ya isa ɗakinta yana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ko kula shi ba ta yi ba, balle ta buɗe. Yana jin motsinta, abin da ya tabbatar masa da tana cikin ɗakin. Don haka ya fara magana daga inda yake tsaye da cewa.
Dama ina son sanar da ke, muna da baƙo ne. Jiya da na je garinmu na taho da ƙanina. So, zai iya taimaka miki idan kina buƙatar wani abu.
Ba ta kula shi ba, har ya gama surutunsa ya wuce. Nan fa ta ja tsaki kawai cikin ranta tana faɗin. Haka dai za a cika min gida da 'yan ƙauye. Sai wajen ƙarfe 10 ta fito falo ta zauna bayan ta sama wa kanta abincin da za ta ci. Abubakar ya shigo falon yana sallama. Abin da ya ba wa Hanan mamaki bai wuce ganin matashin saurayin ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta ba. Ya burge ta ƙwarai da gaske. Ga ta dama da son girma, sai ta amsa cikin sakin fuska har ta ɗora.
Da tambayarsa ya samu abinci kuwa? Ya ce mata akwai sauran wanda yayansa ya rage masa, amma sai ta ce bari ta kawo masa sauran wanda ya rage na karin safe. Lallai fa abin mamaki. Ta kawo masa ya amsa yana godiya. Bayan ya kammala cin abincin ya koma yana tambayar ta ko da wani abu da za a yi mata. Abin da tafi buƙata a yanzu shine wankin kayanta, domin ba ta da wani mai aikin da zai yi mata, domin ba ta yadda da tsaftar Inusa ba, don haka ta kasa ba shi wankinta. Nan fa ta tambaye shi ya iya wanki da guga, da sauri kwa ya amshi da cewa,
Eh, na iya.
Nan fa ta haɗo masa. Kafin Ali ya dawo Abubakar ya yi mata wanki da guga. Abin da ya ƙara burge ta da shi shine yanda ya saki jiki da ita. Babu wanda zai yi tsammanin daga ƙauye ya fito, domin ya san komai na rayuwa. Ko da yake ya gaya mata shi yana jin rediyo sosai, musamman gidan rediyon Garanti hasken al'umma, waɗanda burinsu a kullum wayarwa da mutane kai. Sannan ma ta kula da shi ɗan gayu ne, gashi kyakkyawa, domin nesa ba kusa ba, ya fi Aliyu kyau. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci suka saba, sai ta ji ta samu abokin hira domin ta gaji da zaman gidan dama ita kaɗai. Lokacin da Ali ya dawo da take away a hannunsa ya nufi ɗakin Abubakar ya tayar da shi yana kallo ya miƙa masa abin da ya siyo gami da wayan cewa da cewar matan gidar ba ta jin daɗi shi yasa ba zai samu abinci ba yanzu sai an kwana biyu. Mai zai faru? Sai ya ji yaron yana sanar da shi ai ta ba shi abinci ya ci ya ƙoshi. Mamaki ya kama Ali ya fara tambayar sa yaya aka yi. Nan fa ya sanar da shi komai. Ran Ali ya yi fari tas domin ya ji daɗin hakan da ta yi masa. Zuwan Abubakar ya sanya Ali sake salon ajiye wa Hanan kuɗin cefane domin yanzu ta haƙura tana ɗauka domin kuɗin hannunta sun ƙare. Gashi bata isa ta tambayi babanta ba don ko ta buga masa waya ta ce tana buƙatar kuɗi ce mata zai yi ga mijinta nan ta tambaye shi mana. A ranar ya yi wa Aliyu kyautar kuɗi a ofis a zaton shi ko ba shi da kuɗi ne. Kyautar ku ta bai wa Aliyu mamaki, amma da yake Alhaji Musa kamar uba yake a gurin Aliyu, ya gaya masa dalilin kyautar. Kunya ta cika Aliyu, don haka bayan ya koma gida har ɗaki ya same ta kamar yadda ta saba. Daga amsa sallama ba ta ƙara ce masa komai ba. Nan fa bi ta da kallo tana shafa mai a gaban madubi. Da zai faɗi wata kalma sai ya shiru. Don haka ya fara faɗin abin da ya kawo shi.
Hanan, ban ji daɗi da kika tambayi baffa kuɗi ba. Don Allah duk abin da yake buƙata, ki tambaye ni. Idan ma ba za ki tambaye ni ba, ƙofar ɗakina a buɗe yake, kawai loka za ki jawo ta bedside ki ɗauki abin da kike buƙata don Allah.
Har ya gama bata tanka masa ba, ya ajiye mata 50,000 cikin kuɗin da mahaifinta ya ba shi a cikin 100,000 ya sa kai ya fice, ya ga alama kamar ta yadda. Abin dariya yana fita ta ɗauki kuɗin tana surutai wai kuɗin mahaifinta ne ko ta ci ba abin kunya ba ne. Tun daga wannan lokacin ya koma ajiye mata kuɗi cikin ɗakinta idan ya shigo ganinta da safe, maimakon 2,000 sai yake ajiye mata 3,000, sannan yana yi mata cefane da sayayyar komai ya sanya a firji da sto. Ba a jima ba Abubakar ya zamto ɗan aikin Hanan. Da farko tana haɗa shi da Inusa ne, da ƙarshe da ya san gari shi kaɗai ma yake zuwa. Duk inda take son aikin shi zai je, domin yaro ne wayayye. Daga mai gadi har Hanan suna jin daɗin zamansa cikin gidan domin sun samu abokin tattaunawa. A ɓangaren Aliyu yana ta ƙoƙarin samar masa makaranta ne da zai ɗora karatunsa. Ya samu wani malami a SAS. Sun gama magana ya ce a kai shi, ya yi masa interview ya gani. Cikin sa'a ana yi aka ga dacewar saka shi a aji 5 na makarantar gaba da secondary domin ya haddace Alkur'ani da wasu littattafai, gashi ya iya rubutun boko da karatunsa. Haka.
Ya faranta ran Aliyu matuƙa. Matar Sabi'u da matar Auwalu sun damu akan son zuwa gidan Aliyu. Daga ƙarshe dai suka haɗa kai su taho gidan da yake tun biki sun riga sun san gidan. Da farko Hanan ba ta gane su ba, sai daga baya suka yi mata bayani. Ta amshe su hannu bibbiyu domin su ma cikin mutuntawa suka gaishe ta. Na fita kira Abubakar ya siyo musu lemo domin na gida lokacin ya ƙare. Bayan ya dawo suka zauna tare suna hira, da yake Hanan tana neman 'yan hira ya sanya ta ji daɗin zuwansu. Anan suka wuni, su kuma abin da ya burge su bai wuce cin kayan kwalama da suka dinga yi a gidan ba. Da za su tafi kuwa ta haɗa musu goma ta arziki har da sabbin atamfofi turmi bibbiyu domin yanayinsu ya ba ta tausayi ganin kayan jikinsu, gashi kowace da ƙaramin goyo ba kulawa. Sannan ta ba su kyautar 5,000. Wannan abin ba ƙaramin daɗi ya sanya su suka ji a zuciyarsu ba, suka tafi suna godiya. Ali bai san da zuwansu ba kwata-kwata, sai da yayan nasu ya kira shi yana masa godiya. Amsa masa yayi da to kawai. Bayan sun gama waya ya nufi ɗakin Abubakar. Ya tarar da shi yana karatu, ya fara tambayarsa akan zuwan matan yayan nasa. Abubakar ya masa bayanin komai, daɗi ya ci karan Aliyu. Tabbas Hanan ba ta ƙaunarsa ya sani, sai dai yadda take mutunta 'yan uwansa ya sanya ta samu daraja da girma a gurinsa. Ya kuma gano koshi da take wulaƙantawa saboda ɗabi'ar da babata ta ɗora ta a kai ce ba wani abin ba. Amma akwai jinin tausayi a jikinta irin na mahaifinta. Kwanaki sun ja har watanni 5 sun wuce babu wani abu da ya faru da Hanan. Kullum mahaifiyarta cikin hura mata wuta take yi, sai dai tana mata bayanin halin da ake ciki. Dan tun ranar da abin nan ya faru ba ta ƙara ƙoƙarin kiran wayar Mansur a gaban Aliyu ba. Dama ko kwanaki da ta kira wayar ƙarya take yi da shi, don kawai ta ɓata wa Aliyu rai ne. Sai dai ta kula hakan ya kusa kai ta ga nadama. Don haka ta sake taku. Babu abin da bata yi wa Aliyu ba, amma a banza. Yanzu ko kula ta ma ya daina yi, sabgar gabansa kawai yake yi. Ita kuma ta kasa cire maganar Mansur a cikin ranta. Yau kuwa ta yi manyan baƙi domin ƙawayenta ne suka yi mata waya, yau za su zo sunar mata. Ta ji daɗin hakan domin ta jima rabanta da su, dukkansu ba su san maganar aurenta ba. Sai bayan an yi sannan suka ji. Sun kira ta suna mata ciwon baki, ta sanar da su ba fa san auren take yi ba, dan tana neman hanyar da zai balle ma. Kasancewar Fadila ce babbar ƙawarta kuma ba ta gari. Sai cikin satin da ta dawo daga inda take karatu, ta ɗaukan ƙawayenta suka ce za su kawo mata ziyara. Lokacin da suka shigo suka dinga ihu da tsallen murnar haɗuwa da juna, domin su biyu ba sa ƙasar ma cikin satin suka dawo. Na fa aka zauna aka fara hira cikin jin daɗi da walwala. Fadila ce ta fara tambayar Hanar cikin mamaki, inda ta ce da ita,
"Awata, don Allah da gaske? Ko da wasa yake mana, ni fa sanda kika sanar da ni a waya, wai ba mam kika aura ba. Na ji mamaki wallahi, sai na dinga ji kamar an turzura ni. Ke wallahi wani sashen na zuciya na ko? Kamar ne tsuntsuwa na taho na ga abin da ke faruwa. Garin yaya aka kika amince da haka? Wai wa kika aura haka ne?"
Hanan ta taɓa fuska domin sun taɓo mata abin da ke mata ƙaiƙayi. Ta kwashe duk abin da ya faru ta sanar da su cikin takaici. Fadila ta kuma zaro ido cikin mamaki tana faɗin,
"Ba dai ganin da ke cewa almajirin gidanku ba ne. Shi aka aura miki?"
Hanan ta kuta kamar za ta yi kuka tana faɗin, Shi fa, ai daɗi ya gama da ni, amma ina kan hanyar mai da rayuwa ta yadda take a baya." Zara'u ta tambaya da sauri, "Kai, kamar yaya?" Hanan ta kalle ta, ta ba ta amsa da, "Kamar auren mam ɗina mana. Wannan shine kawai burina." Suka fashe da dariya sannan suka ci gaba da hira. Hanan ta kira Abubakar domin ya siyo musu snacks, domin ya san duk wani gurin masu kayan daɗi da take siya.
Nan fa suka ci gaba da hira cikin jin daɗi. Bayan Abubakar ya shigo ya gaishe su, ya amshi saƙon ya fice. Nan fa suka bi shi da kallo. Aiman ta ɗan taɓa cinyar Hanan cikin gulma ta soma cewa, kai, wani kuma kyakkyawan matashin haka fa, ina ka samu shi ƙawata? Ta taɓa baki da cewa, ƙaninsa ne daga ƙauye ya kawo shi. Zara'u ta katse ta da gaggawa da cewa, kai, wai kina nufin haɗaɗɗen yaron nan ɗan ƙauye ne? Babu alama kuma, ni wallahi ya burge ni matuƙa. Da ya kai shekaruna, ai da na shiga daga ciki. Suka yi dariya, suka tafa suna shewa. Fadila ta kalli ƙawayenta tana magana da cewa,
Ai abin da baku sani ba, mijin da take kushewa kamar su ɗaya da wannan ɗin, kai ya mafi wannan haɗuwa, kamar twins brother fa suke.
Hananta da keta akan cinyarta ta fasa ihu suka soma dariya da tsokanarta. Allah idan kika bari na gaya mam yankar ƙaunar da yake masa, zai daina kula ki. Ko chata ɗin da kuke yi, zai daina miki replying. Fadila ta taɓe fuska tare da cewa,
To sai me? Wallahi ƙawata ina baki shawara, ki zauna da mijinki. A zamanin na yanzu ba kowace mace ke samun miji irin haka ba.
Hanan ta ƙara ɓata fuska inda ta soma faɗar, da Allah kake ɓata min rai Fadila. Fadila ku ta ɗaga hannu da cewa,
Shikenan, Allah ya baki haƙuri.
Nan fa suka sauya wata hirar, suna ta tuna baya suna shewa cikin jin daɗi aka turo ƙofar falon aka shigo. Ali ya ɗan tsaya turus yana kallon su cikin mamaki, sai ya fara yaƙe da faɗin, Ku yi haƙuri, ban san da baƙi ba, sannun ku da zuwa. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Ya fara ƙoƙarin cire takalminsa, suka dinga satar kallonsa. Ranar ya yi shigar ƙananan kaya, domin kuwa jeans ne a jikinsa, sai t-shirt mai dogon hannu. Ya gyara kansa, sai walƙiya yake yi, ga kuma jakar briefcase riƙe a hannunsa. Ya gama cire takalminsa, ya ƙarasa ya zauna a kujera, yana kallon su yana ɗan murmushi. Hanan sai tsaki take yi tana kawar da kanta. Bai kula da hakan ba, ya fara gaisawa da su. Mutum ɗaya sani a cikinsu, Fadila, don haka ita kawai ya ambata. Bayan sun gama gaisawa, ya miƙe, ya nufi ɗakinsa. Suka ƙara binsa da kallo cikin mamaki, baki a buɗe. Yana shigewa, Zara'u ta matso cikin gulma tana ƙasa da murya. Hanan, wai wani ne ke cewa an miki auren dole? Allah ya shirye ki. Fadila kwa ta taɓa baki da cewa,
Shi ne, don Allah menene illar wannan gayan? Mutum kamar shi yayi kansa.
Zara'u kuwa tana kallon Hanan da cewa, billahi lazi ina mai tabbatar miki, idan kika bari gayan nan ya kubuce miki, kin yi asara. Kina ganin mutum a tsaye cikakken namiji? Wallahi wannan ya fi mam ɗinki komai. Sai dai nuna masa fari da kuɗi. Ai mana mata amshe da faɗin.
Tabbas gayan nan ya haɗu wallahi. Ni irinsa nake nema ruwa a jallo. Ina ma ni ce na samu miji kamar wannan.
Anan ta ƙara ƙufuluwa ganin yadda ƙawayenta suka ruɗe gaba ɗaya. Cikin ɓacin rai ta fara magana da, ai sai ki je ki gaya masa kina son sa ai mana. Kin gani kuwa ko a ƙafa aka ɗaura min shi? Ya ki ci ɗan banza zan. Wala kun bani mamaki, gaba ɗaya idon ku ya rufe. Kun manta waye mam, kun manta irin haɗuwarsa. Ko makawo ya shafa ya san akwai bambanci tsakanin wannan mutumin da mam ɗina. Fadila ta amshe da cewa,
Tabbas akwai bambanci. Wallahi soyayya ce kawai ta rufe miki ido, amma wannan shine right husband ɗinki Hanan. Kin san halin mam?
Hanan ta ɗaga mata hannu da cewa, to idan har kun zo ku ɓata min rai, ya isa haka. Na iyakacin haƙurin da zan iya fa. Sun kula taƙulu. Idan ta kuma ya rufe da Mansur. Don haka suka ba ta haƙuri suka ci gaba da wata hirar, amma dukkaninsu hankalinsu yana kan ƙofar ɗakin Aliyu. Ana kiran sallah sai gashi ya fito sanye da doguwar riga. Ya ƙara gaisawa da su sannan ya fice suka bi shi da kallo cikin ajiyar zuciya. Hanan ta ƙara ƙulwa. Wai me haka dan Allah? A'a, Zara'u ta amshi da sauri da cewa, sorry, kawai ina son in gano aibin gayan ne, kuma na ga alama babu. Hanan ta ja tsaki Ba ta yi magana ba, a daddafa ta biye musu suka ci gaba da hira har suka yi sallama suka tafi. Ba tafiyarsu ta shige ɗaki tana kaiwa da komowa cikin takaici. Ba ta san me mutane suke gani a cikin Ali da yake burge su ba, ko dan ba san shi ba tun farko ne? Ita kam ta san kowaye shi, ta kuma san asalinsa. Da ba ta san shi ba, da shi ne zai iya ruɗarta da abubuwan da suke faɗa. Sai take jin haushi da takaicinsa yana ƙara shigarta domin takula mutane suna nema su raba hankalinta gida biyu. Gwara ta yi yunƙurin da ta kira shi da na ƙarshe. Wannan karan ta shirya tsaf domin rabuwa da Aliyu, wanda ta tabbatar dole zai sake ta. Tana kwance a kan gado tana saƙawa da kwancewa, dare ya fara rabawa. Neman hanyar da za ta raba kanta da Aliyu kawai take, sai ta dinga jin kamar ƙarar harbin bindiga. Tsoro ya kama ta matuƙa, ta takure daga gadon da take, sai ta ji harbin yana ƙaruwa. Ta miƙe da ƙyar ta nufi ƙofa tana ƙoƙarin buɗewa. Sai ta jiyo kamar alamar motsi a cikin falonsu. Ta buɗe a hankali sai ta ga Ali ne yana kaiwa da komowa. Can sai ga mai gadi ya iso cikin sauri tare da Abubakar cikin rawar jiki. Ta buɗe ƙofar da sauri ita ma ta yi wuf, ta fito jikinta yana rawa. Ali ya juya ya kalle ta, sai gumi take haɗawa, kamar zai yi mata magana, sai kuma ya fasa ya kalli mai gadi.
Yaya mai gadi, daga ina nake jin wannan harbin? An gano daga ina harbin yake fitowa?
Cikin hankali yake maganar.
Yallaɓai, a gidan da ke jikin namu ne, gidan Alhaji Lawal Custom. Wallahi ina tsammanin ɗan fashi ne.
Sai suka sunkuya gaba ɗaya saboda wata ƙara da suka ji ta wundon falon ta wuce alamar an harba. Bullet ya ratso ta cikin falon. Hanan ta fasa ihu tana neman hanyar tsira. Ali ko ya riƙo ta da sauri yana toshe mata baki suka kwanta a ƙasa.
Kar wanda ya motsa daga nan.
Sun jima a haka sai da suka ji harbin ya lafa sannan suka miƙe zaune. Hanan kuka take yi, jikinta yana rawa cikin damuwa. Ali ya umarci mai gadi da Abubakar su fita ta hanyar baya. Kowa ya shige ɗakinsa ya kulle, ya musu gargaɗi ko da sun ji an buga kar su sake su buɗe ƙofofi. Na fuska wuce da sauri sannan ya kama hannun Hanan da ke kuka cikin damuwa ya kai ta har cikin ɗakinta yana magana a hankali da lallashi.
Ki yi haƙuri, ina tsammanin sun tafi, ba za su shigo nan ba insha Allahu.
Shi ma a ruɗe yake, amma ya yi ƙoƙarin lallashinta. Tana jin kamar ta ce masa dan Allah ya kwana cikin ɗakin, amma tana jin tsoron hakan. Don haka ta bar shi ya fita. Yana fita ta mayar da ƙofar ta kulle da ƙarfi, ta haye gado ta ƙudundune. Ali bai nufi ɗakinsa ba kai tsaye, sai ya zauna a nan falo yana ɗan saurare. Sai da aka kusa awa ɗaya ya tabbatar da babu komai sannan ya nufi ɗakinsa. Ya ɗaura alwala ya fara sallah da addu'o'i sai kusan asuba ya kwanta. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na wanda Hausa Top TV ke kawo mu ga masu tambaya, sharhi ko comment sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.